Babu tahrimi libasil hariri ala rijali wa tahrimi julusihim alai wa istinadihim ilai wa jawazi lubsihi lin nisa'i. Babin da yake magana dangane da haramcin tufafin siliki. An san siliki ai, shine alharir. Siliki ai ina jin turanci ne ko? To Hausa ma me ake ce masa da Hausa ne? Turanci ko silk ko silki dai, duk dai turanci ne. To kuma dai da Hausan dai siliki ake cewa.
Kowane iri haram ne?
Eh, gashi nan alharir, ai alharir kenan. Babu tahrimi libasil hariri ala rijal, babin da yake magana haramcin tufafin siliki ga mazaje, wa tahrimi julusihim alai, da haramcin su shimfiɗa su zauna a kai ya zama shine mashimfiɗin su ko zanen gadon su, irin bedsheet ɗin nan ko wani abu, wastinadihim ilaihi, ko kuma su yi matashin kai da shi ta yadda za a rinka jingina a kansa. In dai siliki ne, ko ka sanya ko ka zauna a kai ko ya zama abin jinginar ka, duk haramun ne a matsayin ka na ɗa namiji. Wa jawazi lubsihi lin nisa, amma kuma ya halatta mata su sanya shi. Su mazaje aka haramtawa, mata ko ya halatta su sa kayan su. Kun gane wannan? An Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qal, daga Umar dan Khattab Allah shi kare da a gare shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, la talbasul harira, kada ku sanya siliki ku mazaje, fa inna man labisahu fid dunya, duk wanda ya sanya shi a nan gidan duniya, lam yalbasu fil akhirah, ba zai sa shi a lahira ba. Ba aikin ba ƙarami ba ne ba. Me ya zafi a hakura mana, dole sai an sa shi. Sai wanda ya sanya a nan ba zai sanya a can ba fa. Kuma muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wa anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, ya ce na ji manzon Allah na cewa inna ma yalbasul harira man la khalaqa lahu, sanadai kadai wanda yake sanya tufafin sulki cikin mazaje shine wanda ba ya da rabo, wato wanda ba ya da rabo a lahira kenan. Shi ma dai muttafaqun alaihi. Wa fi riwayati lil Bukhari, a wata riwaya ta Bukhari, man la khalaqa lahu fil akhirah, wanda ba ya da rabo a lahira shi ke sanya tufafin sulki. Qawluhu man la khalaqa lahu, fadar annabi da ya ce man la khalaqa lahu, ay la nasiba lahu, wanda baya da rabo. Al khalaq shine an nasib, kaso ko rabo.
Kamar dawaki da ake masa ado.
Ya min babu aula haramcin wannan shine wa albazaranci. Me amfanin doki kuma ai masa tufafin siliki? Wannan me zai amfani da shi shi dokin? Kaga wannan tsabagen takama ce da ji da isa. Haramcin ma ya fi na mutum ya sa shi da kansa a matsayinsa na namiji. Sanya wa doki kuma? Sannan dan me ake sanya wa dawakin? Me manufa? To shi doki na ruwan shi da ado. وعن انس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم, daga Anas dan Malik Allah shi kare da gare shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, man labisa al-harira fi dunya, duk wanda ya sanya tufafin siliki a nan gidan duniya, lam yalbasu fil akhirah, ba zai sanya shi a lahira ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wa ana Ali radiyallahu anhu qal, daga Ali bin Abi Talib Allah shi kare da gare shi ya ce, ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akhadha hariran, na ga manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi ya ɗauki siliki a hannunsa, faja'alahu fi yaminihi, ya sa shi a damansa, wa zahaban, sai kuma ya ɗauki zinari, faja'alahu fi shimalihi, ya sa shi a hagun dinsa, thumma qala, sannan ya ce, inna hazaini, kun ga waɗannan nau'ikan tufafi biyu, haramun ala zukuri ummati, haramun ne ga mazajen al'ummata. Da siliki da zinari manzon Allah ya ba su hukunci da. Rawahu Abu Dawud bi isnadin hasanin, Imam Abu Dawud ya rawaito shi da sanadi hasan. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, daga Abu Musa al-Ash'ari Allah shi kare da a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, manzon Allah tsara da mutum tabbata gare shi ya ce, hurrima libasul hariri wa zahabi ala dhukuri ummati, an haramta sanya tufafin siliki da zinari ga mazajen al'ummata, wa uhilla li'inasihim, amma an halatta wa matayensu, mace ta sa zinari kuma ta sa siliki. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih.
Wa an Huzaifa radiyallahu anhu qal, daga Huzaifa ibn al-Yaman Allah shi kare da gare shi ya ce, nahana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi ya hane mu an nashraba fi aniyati adh-dhahabi wal fidda, mu ce za mu sha wani abin sha, ruwa ko waninsa, a kokon zinari da na azurfa, wa an na'kula fiha, ko mu ce za mu ci wani abinci a cikin farantai na zinari ko azurfa, wa an lubsul harir, ya haramta mana sanya siliki, wa dibaj, da kuma dibaji, nau'i ne na siliki ɗin shi ma ɗaya ya fi ɗaya kauri a cikinsu, wa an najlisa alaihi, kuma ya haramta mana zama a kan shi tufafin siliki ko kuma na dibaji. Rawahul Bukhari, Bukhari da Muslim suka rawaito. Kaga duk abin da ya babi akai ya riga ya shigar da shi, dan ya ce tahrimu libasul hariri ala rijali wa tahrimu julusihim alaihi wa istinaduhum ilayhi. Tunda zama akan abu daidai yake da jingina a jikinsa, ko ba haka ba? Shi yasa ya haɗa su gaba ɗaya cikin wannan hadisi.